Aha, wato waɗannan gine-gine idan an rusa suna da amfani ƙwarai ga kowa ma, har shi mai ginin da aka rusa gidan nashi. Sunana dai Samanja Baffayo Mauɗo, kuma ni ne shugaban GOSUPDA na jihar Gombe. GOSUPDA kuma shine shugaban tsara birane na jihar Gombe. Aikin GOSUPDA yana da yawa. Gine-gine yana ɗaya daga cikin ayyukan GOSUPDA da ake yi, domin ayyukan GOSUPDA sun fi 30 a cikin birane, amma su gine-gine da yake su ne manya, su aka fi ɗauka. Abin da kuma ya sa aka fi ɗaukan su shine su ayyuka ne waɗanda ana ganin su a zahiri. Saboda haka a lokacin da suka fito fili, su suna da matsala da dama. Sukan toshe hanya, sukan kuma wuce layin da aka bayar don a gina su. Sa'annan kuma wasu sukan ci filin wasu, wasu kuma filaye ne waɗanda an ajiye su domin za a yi wasu abubuwa na gwamnati, amma su don haɗama sai su shigo. Duk irin waɗannan gurare in an samu ana rusawa. Haka kuma idan an bi ka, an bi ka, ka zo ka biya kuɗin processing fees ɗinka na gina gidanka, an bi ka, an bi ka, an baka notice na farko ka ƙi biya, an bi ka, an baka notice na biyu ka ƙi biya, in an baka notice na uku ka ƙi biya, za a je a maka wani abun da ake kira partial demolition. Shine za a samu wani ɓangare daga cikin ginin naka a rusa shi. Shi kuma wannan dalilin da ke sa ake rusa shi. Kaga dalilan rusawan ya kasu wajen kashi huɗu ko biyar. Na farko dai, idan mutum ya yi gini inda bai dace ba, dole za a rusa. Idan kai gini a kan hanyar ruwa, za a rusa. Idan kai gini kan layi inda ainihin layin ba layin gini ba ne, ya wuce layin gini, za a rusa. Kuma kamar yadda na faɗa, idan ka yi gini ka ƙi biya, za a rusa. To sa'annan kuma idan gininka kasance ka shiga ginin wani ko ka shiga filin wani, kuma an yi an yi ku shirya ka ƙi, za a rusa. To kaga dalilin da ya sa GOSUPDA ko kuma ma'aikatan gidaje take rusa gidaje kenan, waɗanda ake gani ake ta magana a cikin gari cewa ana rusa gidaje. Ana rusawa saboda mutane ba su bi dokan gina gidaje ba. Kuma a ko'ina kake, idan baka bi doka ba, to doka za ta bi ka, doka kuma za ta hau kanka. To shi ne dalilin da yasa ake rusa waɗannan gidaje da ake gani. Aha, wato waɗannan gine-gine idan an rusa suna da amfani ƙwarai ga kowa ma, har shi mai ginin da aka rusa gidan nashi. Kana cikin tafiya can sai ka samu wani ya je ya yi gini a tsakiya. To sai ka nemi hanyar wucewa sai ka rasa, sai ka sake dawowa baya ka zagaya, ko kuma sai ka shiga wani lungu ka yi wani kwana, shi ya zo ya gini shi a tsakiya, ba ruwan shi. To irin wannan mutane sukan kawo ma complaint ɗin shi. A ranar da duk aka rusa sai ka ga mutane na murna. Zaka ga mutane suna tsalle suna murna kan cewa an buɗe musu hanya. Akwai kuma waɗanda suke hawa kan layuka da suke na gwamnati ne. Waɗannan layukan ana barin su ne domin jan ruwan famfo ko kuma sa wayoyi na tangaraho ko kuma don sa wayoyin lantarki. Waɗannan ma idan mutane suka shigo gurin ana rusawa, saboda fa'idansu shine idan an rusa za a samu inda za a yi waɗannan ayyukan, inda za a sa shi pipe na famfo, da inda za a saka wutan tangaraho ko layin tangaraho, da kuma inda za a sa layi na wuta. Haka kuma idan an rusa shi, zai sake baiwa mutane kuma hanyar tafiya na ƙafa wanda za su ci gaba da bin gefen titi ba tare da sun samu wani abin da zai tare su ba. To kaga shi ma mutane suna jin daɗin irin wannan idan an rusa. To kamar yadda na gaya maka kuma, akwai mutane masu cin filin mutane ko kuma masu kawo rikici a anguwa. To idan aka samu irin waɗannan mutane masu kawo rikici a anguwa, idan sun yi gini wanda ginin nan ya wuce layi, sukan gaya wa maƙotansu, "Ginin ka ya wuce layi, malam wane, ka koma baya." Sai ya ƙi, shi ya zauna a nan, shi ya wuce kowa. To irin wannan ginin shi ma idan an zo an fasa, ya dawo daidai da na 'yan uwansa, mutanen anguwa duk suna murna. Haka ji sun ce, "To ai dama ya tare mana, ba ma ganin gaban mu in mun zo mu, amma yanzu kaga daga nan muna ganin har koma ina ne." To irin wannan gidaje sukan rufe hanya idonka, mota tana zuwa ta can ba za ka gani ba, in tana zuwa ta nan ba za ka gani ba, so ku zo ku yi karo a tsakiya, kaga an samu damage sun faru. To irin waɗannan gurare duka idan an rusa, mutane suna murna da irin wannan rusa gurare. Babu gurin da za a rusa wanda ba bisa ka'ida ba wanda kuma mutane ba za su yi murna ba. Kamar kuma hotel-hotel da ake rusa a Gombe yanzu, aka ga cewa a duk lokacin da aka rusa hotel wanda yake da larura, ba za ka ga shi ma mutanen anguwan suna murna, suna ta addu'a wa gwamnati, suna kuma yin addu'a wa masu rusa guraren nan akan cewa sun fidda su daga irin halin da suke ciki na zama da mugayen mutane. To, shi duk inda ka ga an rusa irin waɗannan gurare, za ga murna ake yi. Abin da zan faɗa nan shine, su mutanen Gombe, mun gode musu ƙwarai da gaske, domin tun da na zo wannan kan kujera muna aiki da su, kuma suna zuwa suna aiki da mu, kuma mun gane junanmu duk gaba ɗaya, domin mun tsaya mun yi bayanai da yawa akan ayyukanmu, sannan mutane kuma sun fahimci irin ayyukanmu. In ka dubi irin mutane da suke zuwa yanzu don su yi rajista ko kuma don su fidda kansu daga cikin wani wahala na gine-gine, sun fi na da, saboda ainihin an gane wa juna. Amma kiran da zan sake yi wa mutanen Gombe shine dukanmu mu fito mu gyara Gombe. Gombe nan namu ne duka, babu wanda wai zai ɗauke ta ya tafi da ita wani guri ya zauna da ita. A'a, mu ne a gurin, namu ne. Saboda haka mu zauna mu gyara. In mun gyara, mu muka gyara kayanmu, kuma gyara kayanka bai dawo sauko mu raba.